Wani lokaci har tana ƙari akan rabin mu. Bayan Allah ya yabe shi ce ya Rasulullahi ka zauna ka huta ya tsarkakakke wanda ba wanda ya kai ka tsarkaka. Duk cikin abin da ka sani wani ruwa wani menene duk najasa ne. In dai a haɗa da annabi ne ya zama najasa. Annabi ne kaɗai tsarkakakke. Sai Allah ya ce masa ya Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ni ban fa sauke Qur'ani dan kai Qur'ani kai ta shan wahala ba ne ba. Illa tazkiratan liman yakhsha, kai wa'azi ne ga wanda suka tsoron Allah kawai su yi, kai ka huta. Akwai wanda aka ce huta a cikin halittu? Kowa cewa ake yi, wani yana yin ma ka ce kuzur kitaba bi kowa, ka riƙe da ƙarfi ka ƙara. Amma kaga annabi shi cewa kai ya rage. To shi kaɗai ne ƙa'imi mai tsayawan dare mai sallah, kowa bacci yake. Shi tun da ya zo duniya bai taɓa gyangyaɗawa ba ne ya bacci. Da ka take sifar da Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ko haka sifar Allah ce. To haka za annabi bai taɓa gyangyaɗo bare ya bacci. Shi da kansa ce inda zan gyangyaɗa addini ba zai iso inda ake so iso ba. Wai saboda kawaici da nuna cewa shi annabi ba zai ce maka ni ne ni ba, sai yake cewa wai ai mu annabawa muna kwanciya amma idan mu baya bai, muna idan mu yana ruhuwa amma zuciyar mu ba ta bacci. Da Allah abin da ba idan zuciya bai bacci bai ina bacci yake da ai duk wanda zuciyar bai bacci ba abin da za a yi bai sani ba kenan. Yanzu kai da ka tashi baccin ka da yake ka tafi gaba ɗaya ne.
Na'am, ni ne muna
Akwai wanda ya wuce har ɗaukar ya canza masa waje Allah bai sani ba. To amma fa shi ne ɗaya tal wanda bai taɓa jin ba. A hakan ranar kiyama in an je filin kiyama saboda shi ne tsayayye ka'imi sajidi.
Insha Allah.
Wallahi a filin kiyama sai annabi ya ja su daga gaban Allah, Allah ce ina ai ka gama aikin ai kai baka san kai ne Hamidun ba, kai ne Mahamudu yanzu kuma da sunan ka Hamidu, to an kai ne Mahamudu ai. Ya Rasulullah kai ne yanzu abun a gode wa kowa aikin da ya ban gode wa kai kadai zan gode. Wasu saboda an nuna maka annabi ne kadai ya yi aikin, an nuna maka shi kadai aka gode wa, sai Allah ya ɗauki tutan godiya sai ya bashi.
10:40.
Yace ka riƙe wannan saboda kai ne mai certificate din. Kowa sai dai in ya samu albarkacin ka yabi bayan ka, amma ba za a bashi ba. In an yi exam ba ana ba da report sheet ba, a ga yara sun fito ni ne nan kuwa ni ne nan mutum eh na samu kaza, kowa na nashi a ƴan uwansa. To ran kiyama ba wanda ake bayarwa, kowa ba za a bashi ba. Annabi kadai ake bayarwa, in an bayar a wani an ba a wani kenan ba a bambanta ba kenan. Ina kuma faddalna ba'dhum ala ba'd eh bayan ya ce minhum makal ya ce wa rafa'a ba'dhum darajatu. In dai akwai wannan fifiko kuma kowa an bashi, kaga kenan an yi tuka da warwara. To wallahi ba wanda za a gode masa sai annabi shi kadai. Shi yasa sunan sai zama mai Muhammadu, imana mafa'ulun bihi kenan, eh abun godiya shine kadai abun godiya, ba a gode kowa. Ko a nan mu da mun ashe muke godiya, mun gode ya Rasulullahi. Kamar yadda baba yake faɗa a cikin wannan ankiriniyarsa ba, harshen wari ya dawo da ta yi mun ji daɗin wannan baitin. Yake cewa menene malam dawo da wannan ɗan tabaraka rabbun ammana bihi ba'i, ya ce Ubangiji ya girma ya ɗaukaka ba don koyo saboda ya cika mana kyauta, ba komai ba ne kyautar nasa kuma ba ya ba mu kyautar annabi. Wa ada ilaina rahmatan min sama'ihi, ya aiko mana annabi daga sama, shine rahamar Ubangiji, shine annabin rasulan shafa'a da wa'ana bi dawa'i, ya warkar mana da duk wani jinyar da yake damun mu. Eh in kai ka ɗauka jinyar zazzaɓi ne da coronavirus ba wani ake nufi ba, wannan ba jinya ba ne, rashin hankali ne wannan. Corona su duk ƙarya ne, inda da akwai da duk mun mutu yanzu. Abin da ake nufi jinya, jinya jahilci da bautan gumaka, ya warkar da mu, kowa ya warke. Saboda kowa ya warke mun ji daɗin ka ce jazallahu khairan nasi khairan jaza'i. Ya Ubangiji ka saka wa annabi da mafi alkhairin sakayya. Idan baka faɗa ba ma Allah sakai da zai wa annabi babu idan da ya taɓa gani kuma ba kullum da ya taɓa ji. Dalili in lada ake barwa shi annabi ya fi ƙarfin lada. Kai a cikin mutane ne zama akwai da ya fi ƙarfin lada bari annabi. Idan lada ake barwa to shi annabi ka ba shi lada me zai da shi, da shi ma zai iya baka, kuma an ba shi me zai da shi? Ƙarshen lada ka menene? Ba ka shiga aljanna ba? To kuma aljanna da annabi ke kyautanta a dibino, ke kyautanta a dabba. Kaga da ai akwai da suke zuwa lahira da ladan ko ba akwai ba?
Amma ladan baya musu komai, wuta suke shiga. Kaga uban lada aljanna kenan ko? To kakan lada kuma shine annabi. Kaga dai lada ka je da shi kuma ka shiga wuta. Nabi ya tambaye sahabbai su ce a tadari manil muflisuna, shin kun san su waye fallasassu? Ya yi sahabbai suka ce wanda ba su da kuɗi mana. Ya ce ina. Ita man la dirhamu wala dinar, wanda ba su da dukiya da dinaru su ne fallasassu. Ya ce a ba su ba ne. To ya ce ai wannan su ne wanda za su zo filin kiyama, sun zo da sallah daidai, sun zo da azumi da zakansu daidai, kaga suna da lada kenan buhu buhu. Amma fa wakatala haza, sun kashe wata rai, wa shatama haza, sun zagi wancan, wa aka zama da haza, sun ƙwace dukiyar wancan. To wayannan su ne fallasassu. Ranar kiyama za a ƙwace wannan lada buhu buhu, sai a biya sallan kuɗin wancan, a biya wancan, a biya wancan, sai ladan ya kare. To wannan su ne fallasassu a filin kiyama. Amma abin da zai baka al'ajabi, duk warwasan da za a yi a mutum a filin kiyama, ba a biyan bashi da salati, ba a biyan bashi da zikiri. Eh, sai dai Allah ya wata asusun da ya biya maka, wallahi ba zai biya da su ba, saboda guda ɗaya ya fi ƙarfin duk abin da za a biya ne. Idan ka ɗauki girman salati, zikiri ba sai na ce komai ba. Idan ka ɗauki girman salati ita ɗaya, kuma salatin guda ɗaya karɓaɓɓiya, ba ta da ma'auni. Da kake da ake cewa wai Aisha ya ce salatul fatihi ta fasa kan Qur'ani sau 6,000. To ba salatul fatihi ba, kawai salati ba shi da ma'auni kawai. Idan akwai ma'aunin, waye zai zo auna? Sai ya zo auna mutum. Tunda ai sallah sallah ne ana yi da gaba ko Allahu akbar, sami Allahu liman Hamidu, Allahu akbar. To da suban sallah abin da ake rubutawa a rubuce da rubutun salatin annabi, waye sai bambance su? Duk ɗaya ne. To waye san yadda ake salati? Babu wani halitta da ya san yadda ake salati, har mala'iku. Allah ne kaɗai ya san salati kuma shi kaɗai ya iya. Amma sallah fa gashi muna da dungurawa ko sai dai muna yin da kwaba a ciki, amma muna da kwatantawa. Amma salati duk duniya yin salati annabi ba wanda ya taɓa kwatantawa ma, saboda in kayi ba kwaba za ka yi jikin ka duk najasa, cikin ka duk kashi. Sai ɗahirin wanda kiro an Allah ne kaɗai yake salati annabi. Wai saboda wai baka iya ban za a yi sai ka ce Allahumma salli, ya Ubangiji yi salati. To ka sanya Allah yake cewa ke na sallama annabi, na sallama, haka yake Allah. Wai saboda wani aiki ne wanda ba wanda ya iya sai shi kaɗai, sai sa ya ce to ba mai yi sai ni. In mala'ika yana so a zai ce Allah yi, in kai ma kana so a yi kai ma ka ce Allah yi. To kana ga idan Allah ya yi salati, in biyan shi za a yi, nawa za ka biya shi? Eh, kuma ka zo ana ce maka wai sallar salati ya fi Qur'ani sau 1000, miliyan ma ya fi. Wallahi babu ma'aunin salati. An ce akwai wani mala'ika yana zaune a rauda. In kai salati annabi sai ya ce ya ga wane dan wane. Eh, wani hadisi da yake cewa in kai sallama annabi wai Allah zai dawo masa da ran shi, sai ya amsa, in bayan an gama kuma sai ya koma mai. Shi ne sai ya ce to idan aka yi salati ya ce ya Rasulullahi, wane dan wane daga gari kaza yana maka salati, ya ce to na amsa, ni ma na mai masa sallamansa, wai sai ya koma. To idan salatin fati aka ya ce shi ma mala'ikan bai san an yi ba. Abin da yake gane cewa salatin fati aka yi, wasu ya ga kasan jikin raura ta girgiza. Ya Rasulullahi, na ji girgiza. Ya ce eh, salatin fati aka yi. Ba zai iya riga wuce ba. Kuma har a zo ana magana wani salatin fati sau ni na ce ya hu miliyan ba. Ai da ɗin kamar misali ne yadda ake magana ake cewa faida ba ta fashe ba, ana yayin jaki ne da raƙumi ko? To yanzu yayin jirgi ake, a minti kaɗan ka isa inda zaka je, shi ne faida. Shi yasa ake cewa in an faɗa ya fi saukan kaza sai a ɗan ji da ba daɗi, kuma har a zo ana neman hujjar kada wai za a tokare wannan magana. Babu komai, ya hu miliyan yanzu yan faida ne mu. Babu wani salati, babu wani Qur'ani da za ka karanta kamo dan salati.
Babu shi.
Kuma ai salati an yi ga ladan shi, ko ai sallah an yi ga ladan shi, ai Qur'ani an yi ga ladan shi. Eh, wanda sun yi lissafi yanzu za su lissafi maka, za a ce Qur'ani tana da harafi kaza, in ka karanta harafi ɗaya inda alwala kana da lada kaza, ko ba haka ba ne? Kuma abin da baka al'ajabi, akwai karatun Qur'anin da zaka yi shi ma ladan ba zai yi ba, amma kuma fa Masu cewa salati ya yi laifi in an ce ya fi Qur'ani ba sa samun wannan. Saboda masu irin wannan karatun sai irin su Shehu Ibrahim, sai almajiransa. Dalili su ne wanda suna karanta Qur'ani ɗaki yana girgizawa. An ce wani sabon sa ya zauna ya samu ɗaki tana jijjiga. Ya tsorata ya gudu ya dawo ya kai abin ba sauƙi. Shi Shehu me ya faru ne? Ya ce ya iya karatun Qur'ani. Wai fassarar karatun, wai shi shehun karatun yake ba wai yana karatun ne shi yake karanta ba, wai yana karatun mazaunin Allah ne yake magana ba shi yake ba. Qur'ani maganan waye ne? Maganan Allah ne. To shi a lokacin da yake karatun ba wai iya ji shi yake ba, wai shi ma ji yake karatun daɗi. Wallahi in dai ka samu baiwan karanta Qur'ani a mazaunin.